Baka misali. A daidai kafin a yi zaɓe, an kirawo Shugaba Bola Tinubu, ya zo nan Arewa House, ya zo ya yi bayani da sauransu. A wannan lokacin mu abin da muka bayanan da ya yi, mu abin da muka so mu ji shine cewa menene zai yi wa Arewa, ta alkawari wa Arewa. A wannan bayanin da ya ce babu alkawari, ya yi wannan bayani. To in ka tuna, yana nan a kafafen yatsa labarai, sadarwa, in ka je YouTube za ka tadda interview da press conference da muka yi na kin amincewa da wannan taron da aka yi, cewa da aka ce babu alkawari. Muka ce to ai duk ya zama taron yuyuyu a wannan lokacin, domin sun zo sun taru sun yi harka ce kawai a siyasa aka yi. Maimakon da ya zo a kowane ɓangare, idan ya je ɓangarorin sukan ce sai a zayyana bukatunsu ya yadda zai yi. Amma mu wannan a wannan lokacin Arewa ba a yi wannan ba, kawai taron aka zo aka yi aka tafi sai zan siyasa. So mun
Babu wani ɗan arewa da ta ce zayyano bukatun mutanen arewa.
Babu. Sai muka kalubalanci wannan taro a wannan lokacin, ba a ɓoye yake ba. In an tafi YouTube ɗinmu na Northern Consensus Movement, za a ga wannan kalubalanta da muka yi yana nan, ba a cire shi ba. So wannan ɗaya daga cikin misalin da zai nuna maka cewa ba mu ruwanmu da harkokin siyasa, amma sauran ƙungiyoyin da suke tare da mu suna iya yi. Amma a dunkule uwar ƙungiya ba ma siyasa. Ra'ayinmu Arewa, ya za a ceci Arewar, menene matsalar Arewar, su waye ya kamata su yi magana domin a samu maslaha Arewar, meye Arewar take buƙata, ya za a same ta, shine abin da muka sa a gaba. Ina tabbatar maka wa'anda suke bibiyan mu, kuma ina da maimaita, a tafi YouTube ɗinmu, Northern Consensus Movement YouTube, ko aje Awal Abdullahi Aliyu YouTube, za a tadda cewar waɗannan abubuwan da kake magana a kai mun yi su. Mun yi koke iri daban-daban akan matsaloli iri daban-daban da ya shafi Arewa. Mun yi rubuce-rubuce, mun yi ziyarce-ziyarce, mun yi tarurruka da ya shafi harkar matsalolin Arewa, matsalar tsaron nan. Mu ne fa wanda muka yi taron Fulani Security Summit na farko a tarihin Najeriya, da muka kirawo masu ruwa da tsaki akan a zo a zauna a duba al'ummar Fulani. A lokacin ana kiran Fulani herdsmen, wane ne, an tsangwame su, an ƙi su, ba a buƙatar su, duk inda suka shiga sun zamanto abin kyama. Muka kira a zo a zauna a duba menene ma matsalar su, daga ina ta faro, su waye suke kirkiran matsalar, sannan ya za a yi a warware ta. Wannan taron mu ne muka kirkire shi na farko, aka yi shi a Abuja. Gwamnoni tara na arewacin Najeriya suka halarci wannan taron. Mai baiwa shugaban kasa shawara akan harkokin tsaro ya karanci wannan taron a wannan lokacin, shugaban 'yan sanda, shugaban soja, da dai sauran masu ruwa da tsaki, da wakilai, da arɗoɗi, da matasan Fulani, da matan Fulani, da masana akan harkokin tsaro. Haka muka zo muka zauna muka tattauna, aka kawo wani, muka fito da wani kundi wanda yake nuna ga inda matsalolin, ga yadda za a warware. Muka miƙa wa shugaban ƙasa, muka rubuta mataimakin shugaban ƙasa da duk jami'an tsaron ƙasa, da Attorney General, wato ministan shari'a na ƙasa, domin aiwatar da majalisar dattawa da ta wakilai. Duk muka aika musu da wannan takardu domin aiwatar da a ɗauki matakin da ya kamata a ce an ɗauka. To amma ka san gwamnati daban, ƙungiyoyi masu zaman kansu Daban.
daban.
Now, banda wannan, duk wani abin da ya shafi, kaga a matakin tsaro kenan. Baya ga nan mun matsaloli iri daban-daban. In ka ɗauki 'yan arewa da ke zaune a kudancin Najeriya, akwai inda aka yi ta ƙona wa 'yan arewa kasuwanninsu, aka yi ta tsangwamansu, aka yi ta koransu. Shi ma mun ɗauki mataki a kai, mun je mun kai ziyara, mun yi zama da gwamnoni na kudancin Najeriya.
Magana waɗanda ake hana su fitowa ran Litinin.
Litinin shi dukkan mun je mun yi wa'annan abubuwa. Mun ga mun domin abin ya faru daga Abia ne, mun ga gwamnan Abia, mun ga gwamnan Imo, da dai sauran irin wayannan mutane. Duk mun ziyarce su, mun zauna da su, mun yi maganganu da su, an yi alƙawura, an samu ɗauki, an bi matakai iri daban-daban. Har ila yau, ko sadda aka yi kone-kone da kashe-kashen 'yan arewa a kudanci, jihohin Yarbawa, haka muka ɗauki wannan matakan, muka tafi, muka je muka nemi shugabanni da jagororinsu, aka zauna aka tattauna, muka nuna rikin kin amincewar mu da ci gaba da cin zarafin 'yan arewa. Kar ka manta mun zo mun bada so biyu muna cewa In aka sake ɗan lokacin da aka taba a Inyamurai 'yan arewa, mun ce in suka taba za mu kori Inyamuran mu ma. Yarbawa suka taɓa mu ma, mun ce idan Yarbawan suka ci gaba taba mana mutane za mu kore su. Duk wannan matakan mun ɗauka. Mu muka yi kira da aka kama Nnamdi Kanu a kan kashe-kashe da ɗan arewa da yake. Mu muka zo muka yi taron da ya sa hukumomin tsaro suka farmaki Sunday Igboho, wanda shi ma ɗan kawo rajin raba ƙasa ne da kuma kashe al'ummar arewa.
Wanda har zo gudu.
Har ya zo ya gudu. To duk wani abubuwan duk abubuwa ne wanda mun yi su kuma muna ci gaba da yi a halin yanzu. Har ila yau mu muka yi rubuce-rubuce, muka yi taron 'yan jarida a nan Kaduna akan ƙirƙirar hukumar ci gaban arewa maso yamma.